Kwanaki 3 da suka wuce mun tafi Jamhuriyar Nijar domin gabatar da waɗansu darussa na addini. So jiya muka kammala darussan da daddare, yau kuma cikin taimakon Allah muka fito. Gaskiya ne, 'yan bindiga sun tsare mu da safiyar yau. So bayan fitowarmu muna kan hanya tare da sauran malamai da 'yan uwa da muka tafi gaba ɗaya. So suka zo suka kewaye mu akan hanya da bindigoginsu suka tsare. So lokacin da suka tsare mu, abu da suka fara yi na farko shine ƙoƙarin buɗe motar. So da yake central lock ne, ba zai buɗu ba, dole sai ta ciki. Da suka ji ba za ta buɗu ba, suka ce mu buɗe motar ko su buɗe mata wuta. So ba mu buɗe mota ba, duka mun daidaita ba za mu buɗe mota ba. So muna cikin wannan cece kuce, ɗaya daga cikin motocin da suke cikin tawagar mu ta baya, wadda Man Sagir yana cikin motan, motan Alhaji Gwani, to sai suka juya. To kuma dama ƙofar rago ne, sun so duka motocin su shigo ne. To ganin waccar motar za ta juya, to sai suka yi kanta da harbi. To cikin taimakon Allah, waccar motan juyawarta, direbanmu da ya ga hankalinsu ya koma can, shi kuma sai ya zaburi motan. To cikin taimakon Allah duka Allah ya kuɓutar da mu, ba wadda aka ma rauni, ba wadda aka ma ƙwarzane, ba wadda wani abu ya same shi. Akwai waɗansu bayin Allah wadda su ba a cikin tawagar mu suke ba, sun shigo cikin attack ɗin. So harbin ya shafe su bayan mu, wadda har an samu mutum biyu daga cikinsu, amma dai labari ya iske mu ba rauni ne mai tsanani su ma suka yi ba. So kuma a cikin lokaci jami'an tsaro na Jamhuriyar Nijar suka kawo ɗauki, sun ba da gudumawa matuka. Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, wannan shine gaskiyar abin da ya faru. So dukanmu, da ni da Dr. Mansur Isa Yalwa da Malam Sagir da Malam Amir da Alaramma Abdulrahim Mansur Isa Yalwa, duka mun dawo gida lafiya kalau, babu wani abu. Su ma 'yan uwa malamanmu na can Nijar waɗanda muka taho da su suka mana rakiya, muka gabatar da duk programs da su, ba abin da ya samu wani daga cikinsu, alhamdulillahi rabbil alamin. So jama'a, wannan shine abin da ya faru, kuma mun dawo gida cikin yardan Allah, cikin aminci. Abu.